Yau insha Allah za mu ci gaba da wannan karatu namu na wannan littafi mai albarka, Rahiqul Maktum, kan tarihin rayuwar manzon Allah da kuma tarihin musulunci da wani abu da aka ɗauko tarihin duniya tun a farko da tarihin Larabawa, wanda mun yi karatu mai yawa a cikin wannan littafi, wanda muke yin sa a Yola North, Adamawa State, bakin kasuwa na Jimeta, a wannan masallaci mai albarka na Gate 4, wanda zai 18 ga wata insha Allah za mu ci gaba akan inda ya ce suwar minal mujtami'il arabi a jahili, surori ko kuma yanayi na yadda Larabawa, zamantakewar Larabawa take kasancewa, ta kasance a zamanin jahiliya. Ya ce
An siyasa tsira bayan
zurfaffen bincike da aka yi akan tsarin shugabanci na yankin Larabawa baki ɗaya, wa adiyaniha, da addinanta, yadda ta gabatar da addinanta. Bina yashmalu bina, ya ce ya kyautatu a wajen mu an nalƙi shay'an min dawi, ya kamata mu samu wani abu na haske ala ahwaliha al-ijtima'iyya, akan hali na zamantakewar Larabawa, wal iktisadiya, da halin tattalin arzikinsu, wal khalqiyya, da halin ɗabi'unsu. Wa fi ma yali bayanu ha bi ijaz, lalle abun da zai zo shine bayaninsa a taƙaice. Yace alhalatul ijtima'iyya, hali na zamantakewa. Yace kanat fil arab, lalle a wancan lokaci Larabawa ausa mutanawwi'a, wato sun kasance mabambanta da matsakaita a cikinsu, abubuwa daban-daban, taktalifu ahwaluha, halayensu ya bambanta, ba'duha an ba'di, shashinsu da shashi. Fakanat alaqatir rajul ma'a ahlihi, magana ta farko shine alaƙar mutum da shi da iyalansa, ya ta kasance a wancan lokaci kafin musulunci. Galibi yanzu da za ka ɗauko ka yi comparing da naka, sai ka ga akwai bambanci sosai, saboda kai musulunci ya tasiri akan mu'amalarka da iyalanka, su ba haka ba ne. Tare da cewa musulunci da ya zo a ɗabi'unsu ya zo, a gyaran ɗabi'unsu ya zo. Wasu abubuwan a ɗabi'un nasu an tabbatar masu kyau ne, wasu kuma musulunci ya dakatar, amma riƙon musulunci a lokacin su ne za su iya ɗaukan challenges a duniya wanda zai tinkari musulunci. Su ne Allah ya duba ya ƙaddara su za su iya taran wannan challenges ɗin. Ku duba dai annabawa da aka kashe a baya da yawa, wadda jama'ansu suka kashe su, amma wayannan mutane da kuka ga an ba su su riƙe musuluncin su yaɗa shi, Allah ya duba su ya tsara za su iya based on yanayin jimriyansu. In aka gyara musu ɗabi'unsu kawai za su gabatar. Wanda mutum 313 a yaƙin farko suka tari mutum wajen 1000 wanda sun fi su makamai. To su ne za su iya irin wannan, wasu ba za su iya ba. Akwai lokacin da aka kawo musu musuluncin farko tukunna, daga ciki akwai rabuwa da 'yan uwanka. A cikin rabuwa da 'yan uwanka akwai rabuwa da kayanka na duniya. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To kaddaro shi ka kawo shi a nan Najeriya, ka gwada mu aka bawa, me kake gani? Wani fa ofis kawai zaka bashi, zai ci amanan al'umman gaba ɗaya da ƙasan. Wani a ƙarƙashin ofis ɗinsa ya yadda buƙatarsa in za ta biya ta kuɗi a yi kashe-kashe. To a haka ne fa Allah ya dube su a wancan lokacin ya ba su su riƙe musulunci tare da za su yi asarar rayukansu da dukiyarsu da babu abin da ba za ka iya asararsa ba. To inda za ka yi compare sai ka ga abubuwan haka zai fito. To in ka duba haka, to za ka gane cewa mutanen nan sun cancanci a girmama su. Saboda haka a wayannan shafi na 42, Ya ce a wannan waje, to wannan ma alihi fil ashraf, wannan a cikin masu darajar su kenan za a yi magana kai, ala darajatin kabir, akan wani mataki mai girma, min raqai wa taqaddum, na ɗaukaka da kuma ci gaba. Wa kana laha min hurriyatil irada, lalle anan ana samun yanci, wa nufazil qaul, da samun wato dama na furta magana, alqis, na adalci, al'aufar, wadda zai yaɗu ko ina. Wa kanat mutarima masuna, lalle abu ne shi wannan maganar da aka yi na mutum alaƙarsa da iyalansa wajen yadda zai tafiyar a ciki. Daga ƙarƙashin haka akwai batun hakan daraja ne masuna, abun kamewa, ta sullu duna har asiyo, wanda in za a zo maka da saɓanin abin da zai taɓa darajar iyalanka, to ko da takobi ne zai aiki, sai dai ya aiki. Su mutane ne da suka ɗabi'antu da kare daraja da kare martaban iyalai a wannan lokacin. Duk abin da zai taɓa danginka, to ko da takobi zai aiki, sai dai yayi. Ba sa yadda, wato ba sa ƙasƙantar da kansu, ba sa rena dangantakarsu, ba sa rena jininsu, ba sa rena dan tsako akan taɓa dangi. To ko da jini zai zuba, sai dai ya zuba. A haka addinin Musulunci ya zo ya same su. Wa taraqi dima, jini ya zuba inda za a taɓa mutuncin iyalai, haka suke riko da shi. Sai ya ce wa kana rajul, lalle mutum ya kasance a wannan lokacin, iza arada an yumtadaha bima lahu fi nazaril arabi, idan mutum yana so a yabe shi da abun da yake gare shi, in za a yabe ka, ai akwai ɗabi'un da aka gani a wajenka wanda za a yabe ka da shi. To lalle na abun da yake gare shi a yankin Laraba, al-muqam, na daraja, asami, wato na ɗaukaka, minal karmi, daga karamci, wa shaza'ati, da dama abun da ake yabo mutum da shi shine alkaramu, shine wato karama. Karama abun da ake nufi wato kyauta. In za a yabe ka da kyauta, kamar yadda mawaƙanmu yanzu za su yabe ka, kai mai kyauta ne, su yi ta wasu maganganu suna haɗa ka da namun daji. To Balarabe in zai yabe ka wajen kyauta, da ruwa yake kwatanta mutum, saboda ruwan kogi, ruwa na kogi, saboda shi kogi ruwa ne da idan ya sako zai ba wa gidaje da gonakai da koma ina, baya zaɓe. Haka suke. Amma mu anan da namun daji za a gwada ka. Wa shaja'a, da sadaukantaka. Lam yakun yukadibu fi mu'zami awqatihi illa al-mar'a. To irin wannan, in za a yi irin wannan magana, to lalle lokacin da za a ɗauki wannan magana da muhimmanci, to lalle ba mai yin wannan magana abun ya shiga ko ina sai mace. A wancan lokaci kafin jahiliya, mace in ta yafi karɓuwa. Darajar da suka ba mace kenan, sun daraja mata a wani shashi. Wa rubbama kanatil mar'a idza sha'at, haka fa a lokacin ya kasance in mace ta ga dama, jama'atul qaba'ila lisalam, sai ta haɗa gaba ɗaya ƙabilun kuma su zauna lafiya in mace ta ga dama. Wa in sha'at, idan mace ta ga dama kuma, ash'alat bainahum narul harbi wal qital, ta ga dama sai ta kunna wuta na yaƙi, wal qital, da kashe-kashe. Kamar yadda muke daraja mata yanzu, mutum in kuka ji ana mijin hajiya, to ita take control ɗinsa. To shine su a wannan lokacin, a wannan shashin, to matan su ne wato suke da iko. In ta ga dama ta haɗa ku faɗa, in ta ga dama ta sa ku zauna lafiya. Sai ya ce wa ma'a haza kullihi, duk da wannan dama da mata suke da shi, sai ya ce wato faqad kana rajul, lalle mutum ya kasance yu'tabaru, shi ake kaddara wa cewa shine shugaba, wala niza, babu jayayya akan wannan. Tare da darajar nan da mata suke da shi, to namiji fa shine shugaba, babu jayayya akan wannan. Ra'isul usra, wannan shine shugaba na dangi. Yace wa sahibu kalimatun fiha, sannan idan zai yi wata magana a abin da ya shafi dangi, in za a yi wata magana tsayayya, to shine zai yi. Wa kana irtibatu rajul bil mar'a bi aqdi az-zawaj, amma mutum ya zamanto ya kasance yana tare da mace, to wannan su ma a tsarin su, tare da cewa basu da wani addini na a zo a gani, to amma fa sai ta hanyar aure, ta ishrafi auliya'iha, a ƙarƙashin waliyanta. Wannan tun Musulunci bai zo ba, ba su san ma, ka kaddara wanda ya san Musulunci fa daban, wannan kuma kwata-kwata babu ma wani abu sunansa Musulunci. Amma tare da haka Ba zai yiwu saduwa da mace ba sai ta wayannan hanyoyi, shine ta aure. Auren kuma ita macen ba za ta aurar da kanta ba sai akwai waliyai. Kun ga kamar yadda yake a musulunci, mace ba za ta aurar da kanta ba sai da waliyai. Saboda haka sai ya ce walam yakun min haqqiha an taftat alaihim, baya daga cikin hakkinta kuma ta saba musu bayan sun zartar su waliyan. Sai ya ce bainama hazihi, akan haka halal ashrafi, wannan shine hali na manyan mutane, na masu daraja. Fakana hunaka fil awsat til ukra, amma a cikin wasu wadda darajar su bai kai na wannan sahu na farkon ba, anwa'un min iktilat, akwai wasu shashushuka na dangantaka na cuɗanya bainar rajuli wal mar'a, tsakanin mace da namiji. La nastadi an nu'abbiru anhu illa bil biddi'ar wal majun was safa wal fahisha. Ba yadda za a yi mu kawo su, in za mu kawo su tabbas abin da suke ɗauke da shi sai an samu wayannan matsaloli kaman wato harkan banza da lalata da barna da zubar da jinanai a irin wayannan dangantaka. To shi wannan addu'ar, wato abin da ya shafi ana samu in za a kawo mu'amaloli na waɗanda ba su ne darajan farko ba, wato matsakaita a daraja, lalle suna da alaƙa da zinace-zinace da sauransu ta wajen alaƙarsu da maza. Rawa Bukari, lalle Imam Bukari ya rawaito wa gairihi da waninsa an Aisha, ummuna Aisha ta kawo wannan magana, tace take cewa innan nikaha fi jahiliya, lalle aure a zamanin jahiliya kana ala arba'ati anha, ya kasu kashi huɗu ne. Fa nikahun minha, daga ciki akwai wani aure nikahu nasu, nikahun nasi al yau, mutane su haɗu su yi aure a wata rana. Yukaɗibu rajul, lalle ar-rajul shi mutum, yukaɗibu zai nemi mace, ila ar-rajul zuwa ga wani namijin, waliyatahu, wadda shi wannan mutumin yake da alaƙa da ita matar da shi zai nema, au ibnatahu, ko kuma ‘yar ɗansa, ɗanta, duk wani wanda yake iko da ita ko ɗanta. A musulunci mace idan wato yau aka ce bazawara ce amma tana da ‘ya'ya, babban waliyinta na farko ɗanta, yanzu ba babanta ba ne, saboda yanzu ɗan ya zo ya wuce baban, da babanta ne ko kuma wanda baban ya wakilta, amma daga ta samu ɗa ya yi hankali, to yanzu ya shiga gaban baban. To saboda haka su ma suna da irin wannan salo. Sun mai yankewa a fa yusaddiquha, sai ya bata sadaki. Akwai shi tun kafin a zamanin su kafin ma musulunci kenan suna da shi. Sun mai yankewa sai ya aure ta. Wani kahun akar, akwai wani aure kuma, kana rajul yaqulu li imra'atihi, sai mutum ya ce wa matansa iza dahurti min ɗamsiha, idan ta yi tsarki daga alaƙa da ya da ita na aure, sai ya gaya mata irsili ila fulani, to ki tafi wajen wani, ki tafi wajen wani namiji, sai su zaɓi wani namiji. Fatastabdi'i minhu, sai ta zauna a wajensa. Wa ya taziluha zawjuha, ainihin shi mijinta sai ya rabu da ita a wannan lokacin, ya zaɓi wanda yake so ta je wajensa, ta je ta zauna a ɗakinsa. Wala ya masu ha abada, ba zai taɓa alaƙa da ita ba shi mijinta sai ta je ta zauna wajen wancan, hatta ya tabayyana hamluha min zalika rajul, sai ya tabbata ta samu ciki a wajen wancan mutumin da aka tura. Wannan wani nau'i ne na wani auren kuma daban. Allazi tastabdi minhu, wadda ta zauna a wajensa don su yi wannan zaman, sunan wannan zaman wanda mijinta ya tura ta, to sunansa kenan. Wato fa iza ta bayyana hamluha, in cikinta ya bayyana, asabaha zawjuha iza ahabba, to a daidai wannan lokacin tunda ta yi ciki yanzu, to mijinta in ya ga dama sai ta dawo kuma ya ci gaba da zama da ita a matsayin matarsa. Idan kuma bai ga dama ba, kawai ya tabbatar da ita ta ci gaba da zama a wajen wancan, shikenan yanzu shi mijinta ne wancan ne. Saboda haka wannan zaman da zai yi da ita a matsayin ita ma matarsa ce, don sun yarda da haka kuma sun halatta haka. Saboda haka yanzu wannan ba abun kunya ba ne, ba zina ba ne, aure ne. Saboda haka sai ya ce wa inna ma yaf'alu zalika ragbatan fi Lizabatil walad, suna galibi masu yin hakan suna yi ne don su samu ɗa daga wajen wancan mutumin, musamman in Allah ya kyautata halittarsa ta yi kyau sosai, suna sha'awar irin tsakonsa, irin yanayin siffarsa, sai ya ce to je ki wajensa, sai kuma kin samu ciki zaki dawo, saboda ana son irin jininsa. Yanzu kuma abin da yake faruwa, in ta samu wancan cikin, ɗan ba na wancan mutumin ba ne, na wannan mijinta ne. Saboda haka sai ya ce fakana hazan nikah yusamma nikahu istibda, wannan auren ake ce masa nikahul istibda. Don haka da musulunci ya zo ya masa birki. Wa nikahun akar, akwai wani aure kuma, yastami'u rahadu dunal ashira, lalle jama'a ne za su haɗu, ba dole sai an zo da dangi ita matar ba. Fa yadkhuluna alal mar'a, wayannan jama'an ba sai da izinin danginta ba, to wayannan jama'an gaba ɗaya sai su shiga wajen ta, fa kulluhum yasibuha, wato shigan nan kowa zai sadu da ita. Shi ma wannan ba abun kunya ba ne a wajen su, mutane ne masu kunya fa, amma shi wannan in dai za a yi haka to ba abun kunya ba ne, an yadda a tsarin rayuwarsu, an yadda da wannan. Kowaye ne a hakan ba lalatacce ba ne kuma ba mutumin banza ba ne a wajensu. Sai ya ce to idan aka yi haka, fa'iza hamalat, in ta samu ciki, wa wada ta aihu, kun gane, wa marar layalin, har kwanaki suka shuɗe akan haka, to ba da an ta da hamluha, bayan ta riga ta aihu yanzu, arsalat ilaihim, sai ta aika duk waɗannan mazajen da ta sadu da su, ko su 10 ne, su zo. Idan suka zo, falam yastadi rajul minhum an yamtani, babu wanda ya isa idan ta aika ya zo ya ki zuwa, bai isa ba, saboda al'ada ta gwada lalle doka ne, in ta aika dole sai ka zo. To kowa zai zo. Idan suka zo kawai, hatta yastami'u inda ha, sai su zo su taru a wajenta. Fataqulu lahum, sai ta gaya musu, kad araftum allazi kana min amrikum, ai kun san abin da yake tare da ku, ko wato dukan ku kun zauna da ita kuma kun sadu da ita take nufi, kun san me a game da ku ai ko? Eh, to sai ta gaya musu haka. Shikenan, bayan ta gaya musu haka, wa qad walada, sai ta ce musu to ta aihu fa, fa huwa ibnuka ya fulan, sai ta zabi ɗaya daga cikin su kawai wadda ta ga dama, sai ta ce to kai ne baban wannan yaro. Abun da take nufi, lokacin da ta zaɓi ɗaya daga cikin su, to daga yanzu wannan shine asalin wanda mijinta daga yau. Yanzu ba duka za su dinga saduwa da ita ba, wannan wanda ta gwada daga yau shine kawai asalin mijinta. Cewa shi ma wannan salo ne na aure da suke. Saboda haka sai fatusamma min ahabbat man ahabbat minhu, fatusammi man ahabbat minhum, sai ta kira daga ciki wadda ta fi so kawai, bismihi, da sunansa, fa yalhaqu bihi waladuha. Saboda haka sai a ce wannan dan naka ne, sai a bashi. Wala yastadi an yamtani minhu rajul, kowa minhu rajul, babu mutum duk wanda aka gwada kuma bai isa ya ce a baki ba ne, kawai ɗanka ne, kuma haka zaka je ka ci gaba da zama da ita wannan matan. Wa nikahu rabi, akwai aure na huɗu, yastami'u nasul kasir, mutane masu yawa za su haɗu, fa yadkhuluna alal mar'ati, duka kowa zai sadu da wannan matan, la tamtani mimman ja'aha. A wannan salon ita kuma bata isa duk wanda ya zo mata ta ce ba za ta sadu da shi ba, dole ne al'ada haka ya gwada. Kuma kun san yadda ake riƙe al'ada fiye da yadda ake riƙe addinin da Allah ya saukar. Shi al'ada ka'idarsa kenan, saboda hukuncin su yanzu yanzu ne kuma ba sauƙi. Saboda haka kawai idan aka yi haka, sai wa hunnal bagaya, wayannan matan su asalin su karuwai ne, sun yadda su karuwai ne, kuma kowa ya zo zai sadu da su, kamar dai yadda karuwai na yanzu suke. Bambancin su kawai su ne, wannan karuwa ta yanzu in bata yadda ba, ai ba za ka sadu da ita ba. Ita kuma waccar al'ada ya tilasta ta dole sai ta yadda duk wanda ya zo. Shikenan, idan suka yi haka, kunna a yunsabanna ala abwabihinna rayat, amma za su kafa tuta ja a ƙofar ɗakunansu, suna maka alama su kowa zai iya zuwa ya sadu da su. Su haka al'adarsu ta gwada. Saboda haka sai ta kunu alaman, ita wannan tutan za ta kasance alama ce na cewa ita ga abin da yake faruwa, kowa zai iya zuwa. Faman arada hunna, duk wanda yake so, da kala alaihinna, ya zo ya sadu da su. Fa iza hamalat ihdahunna, in ɗaya daga cikin su ta yi ciki, wa wada hamlaha, sai ta haifi cikinta.
Jama'u laha, to wayannan mutanen za su sake dawa su taru, wada'u lahum alqafa. To su kuma in suka zo dukansu, to sai a kira kafawa. Kafa wannan shine mutane ne da Allah ya yi wa wani ilimi na gane dangi, na gane wato genetic. Yanzu akwai na'ura da Bature ya yi wacce take gano haka. Shine shi yana ganin ka zai gane kai wannan ɗan dangi kaza ne, a musamman a garin da kowa ya san kowa. Wannan ilimin haka kawai Allah yana yi wa mutum shi. Mutum yana ganin ka sai ga kai wannan kanin wani ne, wani ko ba zai iya ganewa ba. To don haka sai aka mai da abun yanzu ilimi ne, ana wannan karatu. Yanzu kun ga migrations su suke karatun wannan ilimi. Idan ya ganka ɗan Najeriya ne kai, daga yanayin halittarka, daga structure ka, daga yanayinka zai iya gane kai ba ɗan Najeriya ba. Wannan ilimin su suke ɗaukansa. Har zane-zanen nan da kuke gani, in migration ya ganka, duk zanen da kake da shi ya san zanen nan na wani waje kaza ne. Yaren ka gaba ɗaya da kake da shi, in ka faɗa yanzu ka ce kai ɗan Adamawa ne, sai ka ce kai wato kai ba asalin Bahaushe ne, ya sani babu asalin Hausa a Adamawa. Duk wani zuwa yayi, duk da cewa ƙasa kowace zuwa akai, amma akwai sabin zuwa, akwai tsofin zuwa. To saboda haka haka abun yake. Na taɓa karatu, amma tun da ni ba migration zan yi ba, sai na ajiye shi a gefe. To haka abun yake. Don haka akwai wannan ilimin. Akwai malamin mu Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya yi wannan karatu. Amma tare da haka akwai wanda ko a nan ba za a rasa wanda daga ya ganka zai iya gane kai dan dangi kaza ne, musamman a ƙauyuka, tunda duk an san kowa. Wannan wata kyauta ce Allah yake wa mutane. To don haka wayannan tunda duka sun sadu da wannan matar, ta yi ciki ta haihu, to sai a kira ma duk, sai a ce ku zo dukansu. In suka zo sai a kira masanin kafancin nan, sai ya zo ya kare musu kallo. Akwai abubuwan da suke duba a jikin mutum. To da wannan yaron da shi wannan mutumin da ya gwada, to shine babansa. Kamar yadda an je asibiti, genetically suna da wannan na'uran, an gwada wannan ɗanka ne ba ɗanka ba ne, na'urar za ta gwada. To ilimin wa'incan kafawan suka fito da wannan ilimin, aka ba wannan na'urar. Wannan kenan. Sannan wannan duk Ummuna Aisha ta yi wannan bayanin cewa haka a zamanin jahiliya suke aurarakin su. Sai idan masanin kafancin ya gwada, sai su bashi yaron shi wannan mutumin billazi ya rauna, wanda suke kallo cewa shine fal taɗathu bihi, sai ta zauna, wato daga nan ita kuma za ta iya zama da shi ko kuma ta ƙi. Wa du'iya ibnahu, sai a dinga kiran ɗan cewa wannan shine babansa. La yumtana min zalika, bai isa ya ce ba haka ba. Falamma ba'asallahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil haqqi, ana cikin yin wannan sai Allah ya turo manzon Allah. Da ya turo manzon Allah, hadama nikahu ahli jahiliya, duka wannan dangi dangi na auren sai aka rushe shi. Inda za ku duba a cikin dangi guda huɗu, kashe-kashen auren guda huɗu, akwai wani ƙwaya ɗaya wadda musulunci ya gyaggyara shi. Kun ga suna da sadaki, suna da batun tara waliyai ko da neman mace a wajen waliyinta din duka. Kun ga musulunci da ya zo ya tabbatar da wannan, sai ya gyaggyara musu wasu abubuwa. Wannan sai musulunci ya zo da shi kullu illa nikahal islamul yau, sai ya duk ya rushe, kuma Larabawan suka yadda, ya bar wannan aure da muke yanzu a musulunce. To amma ku sani, lokacin da musulunci ya zo ya kawo wannan gyaran duka, har kwanan gobe tun daga wancan lokaci ana maka maganan al'adar Larabawa ne a aure. To ba fa iya su ba ne, har manzon Allah ya tabbatar, Allah ya turo shi da wannan aure na cikin na musulunci, ya bar dan yankuna da yawa da musulunci bai je ba suna da aurarrakin su irin nasu a wannan yankunan kuma wadda shi musuluncin bai gama rinjaye a kansu ba. Musamman a yanzu akwai manya-manyan aure kamar kashi bakwai wadda duk wani aure da zaka ɗauko wa'annan su ne jigo. Akwai wani aure da ake ce masa endogamy, shine aure da za a yi shi tsakanin ƙabila ɗaya, ba sa yarda wani daga cikin wata ƙabila zai aure ɗan yarsu ko kuma ɗansu ya je wata ƙabila ya aure, shine endogamy. Ko kuma addini ɗaya, Sannan akwai exogamy, shi kuma wannan aure ne wadda wato zamantakewan kabilan nan da kabilan nan yayi kyau, sai su haɗa saboda ƙara ƙarfafa dangantaka, ko kuma addini da addini zamantakewan su ta musu kyau, sai su ce a ƙara dangantaka, sai su shine exogamy. Akwai monogamy, shi kuma aure ne wadda kawai mace ɗaya za ka aura. Shi yasa wannan shine Kiristoci suka ɗauka, musamman Roman Catholic, su suka fi yin wannan aure monogamy ƙwaya ɗaya kawai. Tare da cewa inda za ka bi Bible, ba wai dole a annabawan da suka yarda, tunda dai manzon Allah ne kadai ba su yarda da cewa shi annabi ba ne ko, to sauran annabawa kuma sun yarda da ma sun zo da littattafai irin su Annabi Dauda. Annabi Dauda matarsa ba ɗaya bace a Bible, guda uku ne. A wani wajen kuma a cikin Bible din duka, ko Bible din daban-daban, wannan zai ce maka uku, akwai inda Bible da ya zo ya ce guda shida ne, har wani sarki kuma ya zo ya ƙara masa ɗaya suka zama bakwai, duka kuma a Bible. In kuma suka ce a aure su Annabi Isa ne kaɗai za su yi koyi da shi, to shi kuma bai aure ba, sai dai su zauna ba su yi aure ba kenan. In kuma Annabi Dauda ne, to matansa sun wuce uku. Annabi Ibrahim akwai Hajar, akwai Saratu, kuma shi ma sun yarda annabi ne. Kun gane? Idan Annabi Yaqub ne, wanda suke ce masa Jacob, to matansa nawa ne? Uwarsu Yusuf da Bilyamin fa daban ne. ‘Ya'ya annabawa kawai guda 12, kuma uwayensu daban-daban ne. Aƙalla yana da mata sun kai huɗu ko sama da haka. To da wanne ne suke koyi? Annabi Isa? To ba bai aure ba. Ko kuma Annabi Adam da lokacin babu wata mace aiki sai Hawwa'u. In kuma da Annabi Adam ne, to da ƙasa aka halicce ka kai? Eh, to da waye za ka yi koyi? To ‘yan Roman Catholic su doka ne, wajibi ne, sai dai in ba Roman Catholic za ka yi ba, dole mata ɗaya za ka yi, tare da cewa akwai wasu shashin, amma yankin Tura su most of them sun tafi akan wannan, su ƙwaya ɗaya ne kawai. To kuma akwai polygamy, shine aure mace da ya wuce ƙwaya ɗaya, wanda shine Muslims are well to practice, su suke aikata wannan. Su mafi rinjaye su musulmai su aka fi sani a duniya suka shahara da auren mace sama da ɗaya zuwa. To akwai polyandry. Wannan auren shine ba namiji ake ta magana ya aure ɗaya ya aure biyu ba. To wannan polyandry shi kuma upside down ne, shine mace ta auri maza biyu, mace ta auri maza biyu, wa da ƙani, wai saboda kyautata alaƙa. Ita kuma halittarta, halittar mace da ƙwarinsa da zamanta har zuwa lokacin da za ta kai gabata duniya, da tafiyan ƙwaƙwalwanta da lafiyarta wadda Allah ya saka a cikin aure za ta same shi. To Allah ya yi ta akan ta haɗu ta sadu da namiji ƙwaya ɗaya ne kawai. Shi kuma namiji da lafiyar da Allah ya bashi har ya kai ga zuwa mutuwarsa, an bashi dama daga ɗaya zuwa huɗu. In ya wuce huɗu, shi ma abun sai ya bashi matsala a lafiyarsa da rayuwarsa gaba ɗaya. Saboda haka Allah duk abun da ya yi akwai wato amfani da yake da jikinka da lafiyarka. To su sun yadda yanzu haka ka je practically, ka je ka ɗauko karuwa wacce take zama a zaman kanta tana saduwa da maza fiye da ɗaya, ka ɗauko matar aure sa'atta wanda suka tashi a unguwa ɗaya, ka zo ka ajiye su, lafiyarsu ba iri ɗaya ba. Ka kuma ba su tayin zuwa tsohon su, ka ga yaya tsufan zai zama, saboda tana saduwa da namiji fiye da ɗaya. Akwai wannan auren a ƙasashe a duniya wadda aka fi sanin su da haka sun kai ƙasa biyar. Akwai India, akwai China, akwai Nepal, akwai Sri Lanka, akwai Najeriya. Za ku yi mamaki ko? Najeriya, a arewacin Najeriya kuma, eh, kun taba ji mace ta auri maza biyu? Kun taba ji? To a arewacin Najeriya, tsakanin wannan jiha ta Adamawa da wajen gaba ɗaya bai wuce jiha biyu ba. Yanzu kwakwalen ku duk sun tafi cikin binciken wace jiha ce ko? To Plateau ne. A nan Jos akwai wata ƙabila Ikwerre, Su sun sani ni ba ɗan yaren ba ne, wajen furucin dole kila ban faɗa daidai ba. Ni ma in mutum ya zo, ya zo Fulatanci ya faɗa. Sunan yaren kenan Igwir, a Plateau take. Su a al'adansu mace za ta iya auren maza biyu, yan uwa ko abokanai very close. Akwai Najeriya, akwai Kenya, India, su suna nan. Wannan kabila a Northern India tana nan, su sun yi ƙarfi sosai akan wannan. Mace kawai yaya da ƙani mazanta ne. Kun gane? To akwai levirate marriage. Shi wannan auren shine na shida. Wannan levirate ɗin shi kuma wani irin aure ne wadda idan wato mutum, wato mace, mijinta ya rasu, mijinta ya mutu, sai ta auri ɗan uwan mijinta, ƙanin mijinta ko wan mijinta, musamman ma dai wan mijinta. To wannan shine levirate marriage. Akwai surrogate. Shi kuma kai ne matarka ta rasu, wannan a musulunci ana yin sa. Matarka ta rasu sai ka auri yar uwarta, ko? To ana yin sa, shine surrogate marriage. Wayannan guda bakwai su ne mafi girman kashe-kashen aure, amma akwai da yawa, amma galibi in ka ɗauko su za su zo su faɗa cikin wannan kashe-kashen aure. Amma duka shi musulunci, duk wani wanda ba shi ya ɗauka ba, to babu shi kawai. Ƙwaya ɗayan nan shine muke yi. Wannan kuma shi yake daidai da lafiyanka da hankalinka da wato duk wani abun da ya dace da zuwa tsufanka. Wannan wanda musulunci Allah ya kawo, shi ya halicce ka, shi ya sako auren. Kuma auren kar ka gan shi haka, yana da amfani. Bari ku ji. Tsofinmu na ƙauye suka san irin wannan. Mu kan a nan birane mun biye wayoyi ne da kwamfutoci da babu zurfin tunani. Tsofinmu na ƙauye, idan matashi ya ja ya ja, ana cewa abun ɗulul uzuba, tsawon gaurantaka. Kun gane? Wani baban aboki, wato wani yaro ne abokin karatu na a Kano, ɗan Zamfara ne. Kawai wata ran a ƙauyensu sai yaron unexpected yanzu yana riƙe da buta, ya je ya yi alwala, sai ya zo za a yi sallah, sai ya manta wai shi kan yayi ko bai yi ba. Sai ya yi sallan ya ga ya yi ko bai yi ba, ko kuma ya je bayan gida ya zaga ya dawo, sai ya ga kaman wai da ya je ya yi tsarkin ko bai yi ba. Me yake gwada muku? Ba yawan mantuwa ba? Ana gaya wa babansa sai ce aure yake so. Su psychologically tsofinmu na ƙauye su sun san wannan tsawon gaurantakan yana haifar da wannan, saboda kasancewa aure akwai lafiyar da Allah yake nufi ya saka a jikinka wanda yake haifar ma yawan mantuwa. Wato saboda haka wannan wanda musulunci ya ɗauka shi ne. To idan aka yi auren, wato shi a musulunci ya kamata ku san wani abu. Kun ga addinin musulunci addini ne daidai da rayuwar farkon duniya da tsakiyar duniya har zuwa ƙarshen duniya. Abun da ake so lokacin da kake bayani akan abun da ka karanta a musulunci, ka dinga ɗauko shi kana alakanta shi da rayuwar waɗannan mutane na yanzu. Shi musuluncin ba zai canza ba, amma duk salon da rayuwa ta zo zai tafi da shi. Idan ka ga hadisi, an yi maganan hadisi ne zamanin sahabbai, da su ake magana, amma kuma da kaji ana kum kum, to a damirin ya ɗauka ku ba iya sahabban ba ne, hada kai, don ka san yana alaƙa da dukan ku. Saboda haka mu a yanzu a bincike da Turawa suka yi, suka ce aure yanzu idan an yi shi yau yau aka yi shi, daga nan har zuwa shekara 2, in kuka kula rayuwar ba irin na wanda ya shekara 10 ko 20 ba ne. Irin yanayin zamantakewan waɗannan sabbin ma'auratan ba irin wanda ya shekara 20 ba ne ta son juna. Shi sa Turawa suke cewa wai idan aure daga yanzu har zuwa shekara 2 ana ce masa honeymoon. Sunan ma za ka ga kai ka sa mata suna, ita ta sa mata suna, wani irin suna na soyayya ko? To me yasa ba a tsufa da wannan sunan? Wannan honeymoon din ya ƙare, shekara 2 ne, last not to be, lasted to 2 years.
Akwai idan daga shekara 2 nan wani ya ɗan yi lasting ya wuce haka, yanayin wayewansu da addini da yanayin wato hankalinsu zai iya ya ɗauka ya ɗan wuce haka, in wato yanayin girman tunaninsu da hankalinsu. In kuka haɗa mahaukata, ko shekara 2 ba zai yi ba, sai doke-doke ya shigo. Tun da ni akwai wanda na gani, mun zauna gidan haya ɗaya, yin auren kwata-kwata bai wuce wata 4 ba ya fara dukanta. Shikenan, idan aka je shekara ya yi wajen 10, to wannan shine ake ce masa wato red hood. Red hood a wannan shekara 2n, in baka dawo ba za ta ci abinci ba. Ka je ka daɗe a kasuwa, jiran ka za ta yi, ba za ta ci ba, ko ba za ta kwanta ba sai ka dawo. Ai duk haka ne ko? Eh, in za ka yi tafiya a yi ta kuka. In aka yi shekara 10 fa? Eh, to in aka shiga red hood shine yanzu ba ta kai take wata ɗanka kawai, in baka dawo ma oho, ai akwai kiɗin gidan a hannunka. In a falo ka kwana kuma ba damuwa. Eh, sannan idan daga shekara 10 ya yi gaba, shi kuma ana ce masa lapworm. To fa in ka tukume ta, za ta tukume ka. In ka kyautata mata, ta kyautata ma. A lokacin ma zai iya yiwuwa matsalolin kuɗi ya dinga shigowa, ta gane cewa ba ma dole sai ta dogara, ita ma ya kamata ta kama wani sana'o'i. Ka yi daidai amma daidai, ka munana a munana. Duk yadda ka bullo kai kayi mai kyau din ma, me zai biyo baya? Kayi ma. To wannan lokacin magana ake ta haƙuri kawai. Kun gane? To shi yasa ku dinga gwada ƴaƴanku, ba su san wancan lokacin ba. Abinda suka sani na yanzu kawai, na wannan Hollywood din shi kawai suka sani, ba su da experience akan wancan lokacin. Kai kuma baba, kullum maganan ka ya dinga shirya wancan lokacin. Kun gane? Sai mu kula da kyau. Yanzu mu mai da hankali lokacin da 'ya'yanmu za su, kar ka bawa yadda kake tsoro ka bawa ɗanka dama ya yawa har tarbiyyarsa ta lalace saboda zaman anguwa da abokanai, haka aure ma kar ka yadda. Abokiyar zamansa ce fa lahira. Zai iya duk ya tsallake wancan matsalan na matsalan abokanai, ya je shi kullum abun da yake dubawa kawai kyawun halittarta. Kai kuma mai hankali da kuma kake da experience akan aure, ba kyawun halittarta kake dubawa, wace ce ita, yar wani gida ne? Shi bai san wannan ba ai. To zai iya ya tsallake matsalan lalacewa na shila na waye-waye, ya zo ya auro yarinyar da kuma ita ce matsala a rayuwarsa, ta ɓata masa. Wannan shine zai sanadin ba zai nasara ba a lahira. Saboda haka duka aikinka ne sai ka nemo masa wannan. In ba haka ba shi bai sani ba. Don haka abunda yake a zamanin jahiliya a wancan lokaci, idan mutum ya mutu, kun gane? Yawwa, alhamdulillah, saura kaɗan. Ku yi haƙuri, daga yau zan koma ran Litinin. Saboda haka ko lokacin sallah ya ɗan wuce kaɗan, kar ku damu, amma dai saura ɗan kaɗan. Ya ce don haka wa kana indahu ijtima'at bainar rajuli wal mar'a, lalle akwai wasu haɗaka haɗakan tsakanin namiji da ta mace, taqiduha shifara suyufi, wanda wannan kuma wato zaka iya mace ta zama matanka amma a sanadin takobi. Duk wancan kan mun yi magana su na zaman lafiya ne. A zamanin jahiliya hanyoyin da mace za ta zama mallakanka, wannan su ne Ummuna Aisha ta kawo guda huɗu. To ga nan wani na biyar, shi kuma a ƙarƙashin takobi ake samun mace. Yaya? Sai ya ce wa asinnatin rima, da tsinin maki. Akwai zaman lafiya a ciki? Fakana mutaghallibun fi hurubi qaba'il, wannan yana faruwa ne mafi rinjaye a yaƙan ƙabiloli, yaƙi da ƙabilu. Yusbi nisa al-makur, ana wato abun nan me da mata kuyangi. Idan aka je aka fi ƙarfin wannan ƙabilan, to galibi wanda ake kama kuyangi mata ne, ai mazan da su ake yaƙi. Wani kuma in an fi ƙarfin su yayi me? Ya gudu ko? Mace fa sai a kama ta.
To a ƙarƙashin mai da mata kuyangin nan, ta zama kuyanga, shikenan sai kaga ka zo ka zauna a matsayin matarka. Sai yake cewa fatastahilluha, daga nan sai ta halatta a gare shi. Walakin al-aulad allazina kanu hazihi ummuhum yalhaquhumul ar. Amma duk yaron da a sanadin yaƙi aka ɗauko uwarsa a matsayin ita kuyanga ce ya zo, to a ƙasƙance zai gama rayuwarsa, saboda ɗan baiwa ce. Kun gane? A matsayin matuƙar rayuwarsa. Wa kana minal ma'rufi, amma abin da muka sani fi ahli jahiliya, a zamanin jahiliya, annahum kanu yu'addiduna baina zawjati. Kafin musulunci ya zo, su fa suna yin aure da yawa, babu adadi. Kamar yadda yanzu nan in ka je yankin Tibi, mutum zai iya yana da mata 20. Kun gane? To su ma zamanin jahiliya haka ne, babu wani adadi. Musulunci ne ya zo ya gwada ƙwaya huɗu za a yi ko? Sai ya ce wannan hudun su suke daidai da lafiyar da Allah ya maka kai namiji. Ita kuma lafiyar ta fa bai kai naka ba, ƙwaya ɗaya ne kawai. In ba haka ba zai cutar da lafiyar. Sai ya ce min gairi haddin ma'aruf, ba sa takaitawa, ba ruwansu, kowa gwargwadon economic ɗinka kawai shikenan, haka za ka yi. Yantahi ilaihi hatta haddada hal qur'anu fi arba, har musulunci ya zo ya kawo guda huɗu ko. Ya ce wa kanu yajma'una bainal uktaini, su a zamanin su suna haɗa adda da kanwa a matsayin matanka. Musulunci bai yarda da wannan ba, kuma akwai dalili. A ummuna Aisha da sauran matan manzon Allah, akwai kishi ko babu? To idan ka haɗa adda da kanwa, to kishin nan in yi aiho zai iya shafan iyaye da suka haife su. Wannan kaɗan fa daga ciki kenan. In ya shafi iyaye, to in uba ya bi bayan addan, uwa ta bi bayan kanwan, to in suka yi wasa, uwar da uban daga nan ma su ma auren su sai mutu, ko ba haka ba? In auren ya mutu, su wayannan ɗin ƙarshe wato su ci gaba da zaman gaba, da wahala su ci gaba da zaman auren. Wannan abun sai ga ya yaɗu cikin dangi, ya haifar da masifa wanda ba a san iyakanta ba. A cikin ƴan uwansu maza, wani ya bi bayan uban, wani ya bi bayan uwar, uwar ta tsine wanda bai bi bayan ta ba, uban ya tsine wanda bai bi bayansa ba. Duk zai faru. Allah duk shi a tsare yake abubuwansa. Saboda haka ya ce wa kanu yatazawwajuna bi zawjati aba'ihim, kuma suna auren matan da ubanninsu suka aura. Uban ya sake ta ko kuma ya rasu ne. In ya sake ta, ka aure ta. Idan kuma ya rasu, ka aure ta ko ka gaje ta ma. Ko kuma tana cikin gidan kaga ta maka, ka bi wasu hanyoyi na makirci ka sake ƙwace ta kuma. Kamar yadda na taba gani tarihin wani sarki bature, uwar ta ga gaskiya ita kawai ta fi son ɗan yanzu, ɗan ya ƙwace ta a wajen uban, uban ya masa gardama ya kashe uban, ba da wani tsawon lokaci ba fa. Saboda haka sai iza ɗallaquha, in baban ya sake ta, aw matu, ko iyayen suka mutu, anha, hatta naha an humal qur'an, sai qur'ani ya zo ya haramta wannan. Kun gane? A cikin suratul nisa inda Allah yake cewa hurimat alaikum ummahatukum, wato wa banatukum wa akwatukum wa ammatukum wa kalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum wa banatul ukhti wa ummahatukum lati arda'anakum wa akwatukum min rada'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakaltum bihinna, fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf, inna Allaha kana ghafurur rahim. Anan abun da ake magana, an haramta ka aure mahaifiyarka da ‘yarka ta tsatso da ‘yar uwarka. To a nan za ku ji Qur'ani ya ce wa akwatukum, da ‘yan uwanku. Amma kuma a hadisi can kaji an ce maka al-muslim akul muslim. Wancan aku din ba shi ba ne wannan ba. Wannan aku na jini na wadda mahaifiyarka ta haife ku tare da shi ko baban ku ya haife ku tare da shi. Wancan ukuwa kuma islamiyya ake nufi. Kun gane? Sai ya ce wa akwatukum wa ammatukum, gwaggwaninku, wato ‘yar uwan uba, yarsa ko kanwansa, haramun ne a musulunci ka aure ta. Su kuma zamanin jahiliya suna yi. Wa kalatukum, da 'Yar uwan uwa, yarta ko ƙanwanta, ba za ka aure ta ba, haramun ne. Wa banatul aki, 'ya'yan ɗan uwanka, wato wannan na jinin ba na musulunci ba. Wa banatul ukti, da 'yar uwa, wato 'yar ƙanwanka ko 'yar yarka, haramun ne ka aure ta. Wa ummahatikum allati arda'nakum, wayanda suka shayar da ku uwayenku. Shi yasa yanzu Allah ya taimaka abun yayi karanci. A da ana zaka ɗau yaro ka kai shi can, sai an zo za a yi aure, aka yi wani dogon bincike, sai a zo a samu matsala, ai ya sha nonon wanci, shikenan aure haramun. Daga lokacin ko ƴaƴa nawa ne sai a raba. Yanzu wani abun da ya faru a Lagos kwanan nan, wata tabar ina tsamman Imo ne ko ina, ta koma Lagos, wanta kuma ya daɗe da koma, shi kuma bata yayi, accident ne ko meye ne, har ya girma a Lagos. Ita kuma sai da ta girma ta je, suka yi aure, 'ya'yansu wajen biyar, uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma sai yanzu ne bincike ya kai aka gano uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma a yanzu suna son juna, yanzu da taɗin da nake muku ba su rabu ba. Akwai a ina tsamman Togo ne suka ce ko Congo, shi kuma ɗa da wato uba da ‘ya suka haɗu a wani waje, su ma suka yi aure, ‘ya'yansu ya kai bakwai. To yanzu wannan sha ɗin shi ma haka ne. In dai wannan kar mace wadda ba ita ta haifi yaro ba ta bashi. By the time zai iya yiwa ɗanta, ‘yarta, shi ɗin ya ga yana so ko kuna son haɗa zumunci, to ta bashi nono, haramun ne. Akan wannan sai ka shiga wutar jahannama. Mun gane? Sai ya ce saboda haka wadda ta shayar fa matsayin mahaifiyarka ce. Wa akhwatukum min rada'a, wadda matar duk yadda ta sha nonon wannan matar, ina ka taba sha, to duk yadda ta sha haramun ne a wajenka ka aure ta. In ta aihu ƴar uwarka ce, amma ta wajen duk abun da tsatsonka ya hana, to shi ma in ka sha nono ya hana. Mijin wannan matan a matsayin babanka yake, to kaga ba za ka auri ƴar babanka ba ai ko? To kun ga abun sai ya faɗi. Saboda haka ya ce wa akhwatukum min rada wa ummahati nisa'ikum, matan uwayen matan ku haramun ne ku aure su. Sai dai idan duk da cewa mu Malikiya suka ce in an ɗaura aure da uwar baka sadu da ita ba sai kaga yar ta yi, to za a iya fasa auren. Amma in uwa ce suka ce ba a yadda ba, amma in ya ce ka fasa kaga uwar za ka iya aurenta. In ya sai ka sadu da ita ne ba za ka auri uwar ba. Amma wasu kawai suna ga totally in ba a riga daga ɗaurin aure ne ka sake kaga yar tafi sai ka aure ta. Saboda haka wa ummahatin nisaikum lati da kaltum bihinna, su wayannan matan in dai ko riga kun sadu da su haramu ne ku aure ƴaƴansu. Wato ƴar da matar da ka sadu da ita ka haifa, ta haifa, ba ƴarka ba kenan, to ba za ka aure ta ba. Fa in lam takunu da kaltum bihinna fala juna alaikum. Amma wannan uwar in fa baka sadu da ita ba kaga kana son ƴar, to za ka zo ka aure ta, sai ka sake uwar. Dama ɗazu na gaya muku wasu ne daga Malikiya suke ga in an ɗaura aure da uwar to ba hali in ka fasa ka ce za ka aure yar ko da baka sadu da ita ba. Amma kun ga abin da aya ta gwada, kawai ba laifi in dai baka sadu da uwar ba. Sannan fala juna alaikum wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, ɗanka da ya fito daga gadon bayanka, matarsa in ya sake ta ba za ka taɓa aurenta ba, ƴarta ma ba za ka aura ba. Saboda haka min aslabikum wa an tasma'u bainal uktaini illa ma qad salaf. Yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ko babansu ɗaya ko uwarsu ce ɗaya, ba hali ka haɗa su a matsayin matanka duka. Sai dai in ka sake wannan zaka iya auren ƙanwa, in kuma ƙanwan ka sake zaka iya auren yar, amma su zamo tare a gidanka duka matanka ne, haramun ne a musulunci. Haka ya da goggonta, ƙanwan babanta kenan, ba za ka haɗa su ba. In ka sake yar za ka iya auren goggo ko yafen ɗin, su ma haɗa su ne ba zai yiwu ba. Saboda haka a ƙarƙashin wannan maganan kaɗai, musulunci ga ayar nan dai kun ganta ƙwaya ɗaya ce, amma a nan aure kaɗai sai da Allah ya kawo mana guda 35.
wanda musulmi zai zaɓin da aka bashi guda 35. Akwai guda 10 wannan haramun ne ka aure su, amma za ka iya auren su, amma yanzu haramun ne ka aure su. Su ne a baiwarka, za ka sadu da ita, amma aure ba zai yiwu ka aure ta ba, sai dai in za ka aure ta ka ‘yanta ta ta zama ‘ya, sannan ka aure ta. Kun gane? Kun ga kenan za ka iya aurenta ko? Sannan akwai baiwar ɗanka, ba zai yiwu tana ƙarƙashi. Ai wato abin da Allah yake nufi, ɗanka komi naka naka ne, amma kai kuma ba komi naka nasa ba ne. Komi naka naku ne na duka ‘ya'yanka, amma shi kuma duk abin da ɗanka ya mallaka ka karɓa, duk duniya babu kotu ta musulunci da za ta dawo da wani abun mallakan ka. Shi ne Bahaushe yake cewa da kai da kaya, to kai ne wuyan kai ma'aiki. Sai dai kun ga yanzu zamanin Turawa sun zo sun canza abu, yanzu ɗanka sai ya buga ka a kotu kuma a karɓa masa, amma komi nasa naka ne. Kai kuma ₦5 ɗinka ya ɗauka zai biya a gaban Allah, kar ya ɗauka sai ka bashi. Sannan ba za ka auri kafira ba, amma kuma ai za ka iya auren ta ita musulunta ko? To amma yanzu tana kafirci ba zai, kun gane? Sannan akwai baiwa ta Kirista, kaga ita Kirista za ka iya aurenta, Bayahudiya za ka iya aurenta, amma bai wasu ba za ka aure ta ba. Me dalili a fahimtar shine baiwa fa duk ɗan da ta haifa ba naka ba ne kai da ka haife shi, na me ita ne. Kun gane? Saboda don ka aure ta har yanzu ita baiwarsa ce, in ta haihu duk abin da ta haifa nasa ne ba naka ba ne. To musulunci shi kuma bai yadda kai a tsatsonka a samu wani abu a ƙara wani addini yawa ba. Saboda haka ba zai yi ka auri 'yar baiwan Ahlul kitabi ba, sai dai in suka yanta ta fa ta zamo wato ta fita daga ƙarƙashin su ta musulunta, sai ka aure ta. Kun gane? To ga sunan dai wajen abu guda 35 haka muke yin sa a zaure in mun je ake karkasa mana. Amma a ƙarƙashin wannan ayan da kuka ganta ita kadai ta kawo kashin mata guda 35. Akwai wanda kwata-kwata har abada ba za ka aure su, matar da kuka yi li'ani, wannan ɗan ba nawa ba ne. A musulunci ba a yarda ku yi zaman aure, akwai zargi. To tunda kuka zargi juna, auren ku ba zai yi ba. Haka matan annabawa ba zai taɓa yiwuwa ka auri matan annabi ba. Shi yasa Ummu na Aisha shekara 18 manzo Allah ya mutu ya barta, sai da ta kai shekara 50 da wani abu ta bar duniya. Shi yasa Allah ya hana wa an tankihu azwajihi min ba'dihi abada, an hana mumini ya aure matan annabi. Don haka ya ce wa kanal fahisha tuzina sa'ida. A wannan lokaci kusa ne alfasha na zina yayi yawa a wancan lokaci na jahiliya, fi jami'il awsadi, a duka yankuna. La nastadi an naqudda minha wastan duna wast. Lalle ba za a kewaye a ce sai wayannan ba ne banda ko ina ya shiga, sai dai a ce wasu kabilun sun fi wasu, aw sinfan ko kuma wani nau'i duna sinfin, a bar wani shashin, a ba inda bai shiga ba, illa afradan min rijali wan nisa. Amma tare da haka abinda za mu zo nan gaba mu samu kenan, babu wani littafi da Laraba suke da shi a lokacin da ya haramta musu sun yi zina, sai dai su da kansu a tunaninsu sun tabbatar ba abu ne mai kyau ba. A wannan lokaci akwai waɗanda suke ga sun tabbatar zina ba abu ne mai kyau ba, sa yi. Giya ba abu ne mai kyau ba, sa yi. Duk abun da kake gani yanzu a musulunci ba su san musuluncin ba, ba a kawo ba. Amma kuma duk abun nan da suke yi, bautan gunki ba su yarda ba. Irinsu wallahi wasu daji suka koma da zama. Za mu zo kansu, za mu same su a gaba kaɗan. Sai ya ce don haka sai dai wasu daga cikin wasu mutanen ba sa yarda su yi, mimman kana tu'azzamu nufusahum, wanda suke girmama kayukansu, ya aba alwuqu'u fi hadhihi razila, wannan abubuwa na kaskancin ba sa yarda su aukar da kansu akai, su shan giya. Su yanzu sai na Usman bai taba zina ba a zamanin jahiliya, bai taba shan giya ba, bai taba bautan gunki ba, baya jin son su a ransa kwata kwata. Irin su suna da yawa. Akwai wanda tsabar sun tsani abun ma suka ce ba za su iya zaman cikin Makka ba, sai suka koma daji da zama kawai. Sannan ya ce wa kanat alhara'ir ahsanu halan min al'ima. A wannan lokaci ‘ya'ya Wanda aka haife su ba bayi ba su suka fi kyawun hali da alaman kirki, domin su bayi sun riga sun yadda kaskantattu ne. Zinace zinace na duk a wajensu ake samun sa, daga wajensu ne ya yaɗu cikin Laraba, su bayi wanda ake kamo a yaƙi ko kaza. Ai wani in ya mallaki baiwa sai ce je ki nemi kuɗi, sai ta je ta yi ta zinace zinace da mutane, ta samu masa kuɗi ta kawo masa. Kun ga ta wannan wajen sai zinace zinace suka yi yawa. Wani kuma yanzu wannan wanda ya ta samun matsala, shugaban munafukai Abdullahi bin Ubay bin Salul ko, to tsarin su a wannan lokaci kafin manzo Allah zai hana, sai mutum ya gina hotel, ya yi ɗakuna, sai ya nemo bayi, ya sayo su kyawawa, ya zo ya zuba su. Idan wani sarki ya zo garin, to girmama shi da za ku yi, to ga tasa. Har yanzu a Najeriya akwai kabilun da suke yi. Akwai wanda shi ya yi hakan, wani ɗan iska ne zan ce muku, ya yi, ya ce wallahi ya je an daraja shi, an bashi. Kuma ya ce musamman ma abin da yake gaya min, musamman abin da ya kai ni bakuntakan kenan, na ji abin da suke. Ina ga in na faɗi wani shashi za ku gane, amma za ka musu noman doya. Ya ce yana yi, yana yi, yana yi noman doya, sai da ya zo zai tafi ya yi magana da aka ya yi tsaman ko yana da canji, da aka buga lissafi an biyo shi bashi, ya ce a zan ci gaba da aiki. Shi da bakin sa yake gaya, su biyu suka yi. Ya ce da daddare kawai ba su sani ba ya gudu. To kun ga akwai al'adu kam su ba ruwansu. Kai ma da ka tsince ka ba haka ba, sai ka gode wa Allah. Wannan ni'iman bai same ta ba. Don yanzu ai kai ganin mahaukaci kake masa ko? To kai din gode wa Allah, Allah ne ya zaɓe ka. Wani rayuwa da manzon Allah ya bai samu wannan daman da ka samu ba. Kun gane? Saboda haka sai ya ce hiya wa yabdu anna al-aglabiyya as-sahiqa min ahli jahiliya, wa yana abubuwan sun yawaita a cikin zamanin jahiliya, lam takun tahsanu bi arin fil intisabi ila hadhihi al-fahisha. Wasu ma ba sa tsoro, musamman su bayin ba sa shakka wai don ka ce su suna zina, baya damun su, saboda su riga sun haƙura, su kaskantattu ne. Saboda haka rawa Abu Dawud an Amru bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala qama rajul. To shikenan sai ga musulunci ya zo, manzon Allah sai ya zo. Lokacin da ya zo sai wani mutum ya tashi ya faƙala, sai ya ce ya Rasulullah, inna fulanan ibni, wani faɗana ne, wani ɗana ne, a hartu bi ummihi fi jahiliya. Kun san a hartu ya yi zina da mahaifiyarsa a zamanin jahiliya. Kun gane? Wai shine a hartu. Wasu kuma suna fassara shi da kwartanci. Kai dai ala ayi halin ya sadu da mahaifiyarsa ba ta hanyar aure ba a zamanin jahiliya, shine a hartu. Saboda haka to sai yake ga tunda ya sadu da ita, ɗan da ta haifan nan ɗansa ne. To musulunci ya zo sai yake gaya manzo Allah, ya ce wani faɗana ne. To bari mu je ya aka yi. Kawai a hartu bi ummihi fi jahiliya, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la da'awata fil islam. A musulunci, musulunci baya kira ga wannan abun da kake magana na musulunci ba baya aiki da shi, baya kafa hujja da shi, baya yarda da shi. Wata magana ce a nan mai zafi, wato kyamammar magana. Ana magana wannan ɗan da an ce wasu sun kawo hadisin suka ce shi wato da wani ne ya sadu da mahaifiyarsa ya haifi wani. Akwai hadisi, wato kissar da aka kawo wani hadisi cewa haka ake nufi. Kun gane? Saboda haka manzo Allah ya ce musulunci baya aiki da wannan. Zahaba amru jahiliya, al'amarin jahiliya duk ya tafi. Alwaladu lil firash, da kawai in aka same shi to sai a gado na aure shine ɗanka. Wanda baka same shi a gado na aure ba, ba ɗanka ba ne. Shi yasa musulunci baya ba wa ɗan da ka sadu da uwarsa ta hanyar zina gado, don ba a ganin sa a matsayin ɗanka. Shi yasa wasu malamai ma sai suke ga su wai ɗan da ka samu a yadda ka samu a zina har zaka iya aurenta don ba yarka ba ne. Amma duka wannan abu ne na kyama, ba abun so ba ne. Kun gane? Saboda haka sai ya ce a walil ahiri alhajaru, wanda ya zina kuma me sakamakonsa? Shi kuma duwatsu. Amma a nan daga kan wannan shine abu na din ya kare, sai ya ce wa qissatu iktisami Sa'ad bin Abi Waqas. An yi rigima tsakanin Sa'ad bin Abi Waqas wa Abdu bin Zam'a fi ibni amati Zam'a, akan wani ɗan baiwan Zam'a. To da Sa'ad bin Abi Waqas da Ibnu Abi, wato Ibnu Zam'a, an yi jayayya akan wani ɗa, cewa wannan ya ce ɗan uwansa ne, wannan ya ce ɗan uwansa. To bari mu ji yadda aka yi. Wa huwa Abdurrahman bin Zam'a, shine Abdurrahman bin Zam'a. Ya aka yi? Abun da ya faru shine wataran Sa'ad bin Abi Waqas, Sa'ad bin Abi Waqas, sai aka zo Makka. An ce lokacin Fathu Makka ne, bayan an buɗe Makka, manzo Allah yanzu Makka ta dawo ƙarƙashin sa. Akwai ɗan uwansa Utuba. Sai ya ce masa, idan ka zo Makka akwai yaro kaza kaza kaza, ya masa kwatancen, sai ce wannan yaron ɗana ne, a zamanin jahiliya ni na haife shi ne da uwarsa. In ka zo Makka duran da ka san dama, wannan yaron ɗana ne. Kun san lokacin ai ƙauye take ko an san juna. Sai manzon Allah gashi ya buɗe Makka. To Sa'adu bin Abi Waqqas sahabi ne. An gama buɗe Makka kawai sai ya ga wannan yaron, sai ya ce wannan yaron kun ga ɗan ɗan uwansa ne kenan ko? Sai ya gaya wa manzon Allah. To shi kuma Abdu bin Zam'a, shi kuma babansa ai ɗan baiwan babansa ne ko? Domin baiwar Zam'a ita ta haifi wannan yaro. To sai shi Sa'adu sai yake gaya manzo Allah, ya ce dube shi da kyau ka gani, bai yi kama da Zam'a ba, a Utuba ba? Gashi nan kuma kana ganin sa kaga Utuba. Sai aka cewa shi Abdu bin Zam'a, kai kuma ya me alakar ka da yaron? Yace babana ne ya haife shi da wannan baiwar, baiwarsa ce, ai halal ne ya sadu da ita. Shi kuma wancan ba auren ta yi ba. Akwai abin da nake boyewa, sai a bar shi haka ko? Ba auren ta yi ba. Shi kuma Zam'a baiwarsa ce, halal ce. Sai ce saboda haka dan babana ne na gadon aure, na halal kenan, wanda shari'ar musulunci da ya zo ya tsar ya gwada baiwarka za ka iya saduwa da ita. Saboda haka babansa shi ya sadu da yari da wannan mata kuma ta haifi, amma yaro kuma ya yi kama da Utuba, dan uwan Sa'ad bin Abi Waqqas. To yanzu da wanne musulunci zai aiki? Sai manzo Allah ya ce alwaladu lil firash, ɗa shine ɗan da aka haife shi a gadon aure. Ya danne batun cewa wato ko ai aiki da kafa. Don haka shi sa ba a gani a musulunci wai a binciken 'ya'yanka ka kai su asibiti a tsaya ana bincikowa. Mai musulunci ya gwada wannan matan ka aure ta, shikenan 'ya'yan naka ne, cire zargin ka bar wa Allah. To wannan shine abun da ya faru, shine iktisamu Sa'ad bin Abi Waqas wa At bin Zam'a. Abun da ya faru kan wannan yaro, sai aka ɗauki yaro, manzo Allah ya ɗauki yaro ya miƙa wa At a cewa saboda baban baya raye a lokacin, amma aka bashi cewa ɗan uwansa ne kawai. Saboda haka shi Sa'ad bin Abi Waqas shi kes ɗinsa na jahiliya ne, kes ɗin musulunci kuma daban ne. Baiwa ita ce ta halal, tunda shi kuma ba auren ta yi ba, babu aiki da wancan. Saboda haka insha Allah za mu takaita a nan, sai in Allah ya kai mu wani lokaci sannan mu zo mu ci gaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kafin mu rufe,